Shin kin taɓa jin cutar Down syndrome? Cutar Down syndrome yawanci ana haifan jarirai ko kuma yara da wannan cutar. Cutar ta jima tana nan kuma tana addabar yara da dama. Wasu idan sun haifi wannan yaro mai ɗauke da Down syndrome ba su san yadda suke za a yi managing nasu ko wani abu makamancin haka ba. Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo inda za mu faɗa muku shin mene ne ma Down syndrome ɗin, ya ake managing nashi, wane alamomi za ki gani ko wani abu makamancin haka ga wanda yake ɗauke da cutar Down syndrome. Shin ke kaɗai ne kika haifa ko kuma akwai sauran mutane da suke ɗauke da wannan cuta? Amma kafin mu shiga bidiyo ɗin kai tsaye, kamata ya yi a ce kun danna mana subscribe, sannan kun danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku ajiye mana ra'ayoyinku wane bidiyo ya kamata mu kawo muku next. Sai kuma ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa. Bari mu shiga bidiyon kai tsaye. Mene ne shi Down syndrome? Down syndrome cuta ce da ake haifan jariri da extra copy na chromosome 21 kenan. Idan aka haifi wannan yaro mai ɗauke da chromosome copy extra copy na chromosome 21 ɗin, shi ne yaro wannan abun zai affecting na developmental girman, yanayin girman yaro, inda zai kawo mishi canji irin physically, za ki kalla idanunsu daban ne, za ki kalla yanayin shape ɗin kansu daban ne, kuma yadda za su koyi abubuwa yana zuwa da challenge, inda ba su ɗaukan abu da wuri ko wani abu makamancin haka. Wani magana ma sai an koya mishi ko wani abu makamancin haka. To wannan shi ne taƙaitaccen mene ne shi Down syndrome da kuma abubuwan da ya kamata a ce kin sani game da Down syndrome. To shin Down syndrome yana da causes ne? Down syndrome bai da causes sai risk factor, don ba za a iya cewa ga abin da yana kawo ba, domin gene ne, idan ka samu extra copy na wannan abun shi ne yake kawowa. To kin ga ba za a ce ga abu guda ɗaya da yake kawowa ba, sai dai a ce risk factor da yake kawo wannan abubuwan. Waye ne yake haɗarin haifar yaro mai Down syndrome? Shi ne abu na fari, mace, maternal age nata yana da matuƙar muhimmanci, irin macen da age nata ya irin ta jima ba ta yi aure ba, irin ta jima ba ta yi aure ba, age nata ya yi yawa, ita irin above 35 years da dai sauransu, tana at risk of haifan irin waɗannan yara ko wani abu makamancin haka. Sai kuma wanda tana da genetic history akan cewa a family su akwai wanda ya taɓa haifan Down syndrome, ko ita kanta ma mai Down syndrome ne, akwai possibility za ta iya haifan yaro mai Down syndrome. Akwai kuma wanda yana faruwa haka kawai ba tare da dalili ko wani abu makamancin haka ba. To kowa ma at risk ne, ba wanda zai iya cire kanshi. Sai dai kuma akwai hanyoyi da za a iya a kare kai, ko kuma a yi idan aka yi detecting da wuri zai zo wa wadda ta haifa yaro mai Down syndrome ɗin cikin sauƙi ba tare da ta sha wahala ba. To mene ne zai taimaka? Shi ne prenatal screening. Idan kin je abun nan lokacin da kina awon ciki ko wani abu makamancin haka, ana ultrasound scan, ana yin scan na ciki ko wani abu makamancin haka, hakan zai sa a gano cutar da wuri, inda za a shirya ki a yadda za ki kula da yaron ko wani abu makamancin haka. Sai kuma wasu ana yin blood test, inda za a kalli some certain sinadaran jiki ya yi sama ko ya yi ƙasa, wanda zai nuna cewa wannan yaro yana ɗauke da wannan cuta ta Down syndrome, wannan matsala ta Down syndrome. Ba cuta ba ce za a ce ba, za a dai ce matsala da take zuwa ta Down syndrome. Haka zalika kuma idan kika yi maintaining na healthy pregnancy, kina cin abinci mai kyau, kina shan ruwa yadda ya kamata, kin yi avoiding duk wani toxic abubuwa da zai yi affecting abun nan da kika zama kika kiyaye duk abin da mace mai ciki ba za ta kiyaye ba, kika yi kuma duk abin da mai ciki ya kamata ta yi, to insha Allahu ba za a samu ba za ki haifi wannan yaro ba, kuma kika sha maganin ki yadda ya kamata. Ga shi nan an zo an gano cewa kina ɗauke da yaro mai Down syndrome, me ya kamata ki yi? Idan kika haifi yaro mai Down syndrome, at first za ki iya ganowa saboda akwai visible features inda za ki kalla yanayin idon shi, shape na fuskan shi da kuma yadda yake yin abubuwa ya sha bamban da na sauran yara. To yadda za ki yi ki abun nan ɗin shi ne early intervention, inda za ki fara treatment na wannan yaro da wuri tun yana ƙarami. In kin fara managing nashi da wuri, akwai sa ran cewa wannan yaron zai taso cikin zai samu abin da ya kamata, kuma ba za ki sha wahala da dai sauransu ba. Kamar su speech therapy ko kuma yadda za a koya wa yaro abubuwa da ya kamata a ce ya sani, da kuma yanayin tafiya da su duk ana koyarwa da dai sauransu, especially waɗanda suka haifi special kids kenan, masu Down syndrome ko masu sauran other disorders. Sai kuma regular medical check up, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Idan kika haifi yaro mai Down syndrome, yana da matuƙar amfani a ce kina yawaita kai shi ana duba lafiyar shi akai akai.
Domin hakan, especially lafiyan zuciya da kuma na thyroid, yana da matuƙar muhimmanci domin suna zuwa da waɗannan matsalolin. To idan kika je aka duba aka abun nan, zai taimaka sosai. Sai kuma abu na ƙarshe kuma mafi muhimmanci shi ne love da kuma encouragement. Idan kika haifi yaro mai Down syndrome, kamata ya yi a ce kin nuna mishi soyayya sosai fiye da yadda na sauran mutane, domin suna son hakan, hakan kuma zai taimaka musu wajen warwarewa da kuma taimaka musu wajen girma da kuma jin daɗin yanayin abun nan zamantakewarsu ko kuma abun nan zama tsakanin ‘yan uwansu ko wani abu makamancin haka, domin wasu suna fuskantar stigma da dai sauransu. Haka zalika kuma kamata ya yi a ce ana ba su ƙarfin gwiwa da dai sauransu, domin hakan zai taimaka musu wajen koyon ilimi, koyon abubuwa cikin sauri kuma su fahimci abubuwa cikin sauƙi. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu. Tambayarmu na yau shi ne: shin kina da yaro mai Down syndrome? Yaya experience naki? Ki yi sharing mana experience naki a comment section, domin hakan zai taimaka mana wajen ilmantar da sauran mutane akan abubuwa da ta shafi Down syndrome da dai sauransu. Sai kuma wane challenges kika fuskanta a lokacin da kike managing yaro mai Down syndrome? Don Allah a rubuta mana a comment section, domin haka yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma a yi like, sannan kuma a yi sharing wannan bidiyon domin sauran mata ma su gani kuma su amfana. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Bye bye.